Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na shida. Nabil Muhammad Mai Lafiya, mun amince da buƙatar ka na haɗa hannun jari da mu, cewar Mr. Gang. Mutumin da yake da kamfani a Egypt wanda ya amsa gayyatar Nabil. Hawaye ne suka tara idanun Nabil, abin da bai taɓa yi ba kenan. Yau ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Mr. Gang ya yarda yanzu za su haɗa hannun jari. Tashi ya rungume shi sannan ya godiya Mr. Gang cikin harkar Turanci ya ce, sai dai yana da sharaɗi. Nabil ya ce, na yarda da kowane sharaɗi naka, Mr. Gang. Ya ce masa, ba na son cin amana, ba na son ka ci amana ta. Duk wanda ya ci amana ta a harkar kasuwanci, ba na barin shi ya ji daɗin duniya. Amsa Nabil ya ce, na amince. Har airport ya raka shi sai da jirgin sa ya tashi kafin Nabil ya shiga motar shi. Cikin jin daɗi ya nufa gida. Yau farin ciki yake sosai, yana shiga falo ya hango a matsayi tana waya. Rungume ce da ƙarfi yana murna, amma cire hannun shi ta fara daga jikinta ta ce, me ya faru? Kin sakin ta sai murna da yake. Amma ture shi ta ce, lafiyanka? Ya ce, ammi na yi nasara. Ta ce, nasara me fa? Ya ce, Mr. Gang na ƙasar Egypt ya haɗa hannun jari da kamfani ɗinmu. Amma cikin farin ciki ta ce, da gaske kake yi? Wallahi da gaske nake, ga ma hotunan mu da shi a ofis ɗina. Nuna mata yayi amma cikin jin daɗi ta ce, Allah ya maka albarka ɗana. Ya ce, amin. Congratulations my sons, dama nasara a jikin mu take. Cewar Abba da yake saukowa daga upstairs cikin shirin manyan kaya. Hannun shi riƙe da jaka da alama ofis zai tafi. Zuwa ya wurin su ya rungume Nabil ya ce, na san bai ka jin magana, amma na san akwai nasara da sa'a tattare da kai domin kana da tunani. Na ga Mr. Gang ya sa a shafin sa na Instagram cewa ya haɗa ni da Mai Lafiya Sugarcane Company. Ba ƙaramin daɗi na ji ba, domin haka zai ƙara bunƙasa kasuwancin mu a duniya, sannan mutuncin mu zai ƙaru a idon duniya. Allah ya maka albarka. Amin, Nabil ya faɗa. Abba ya ce, a sanadin wannan farin cikin da ka sa na baka kyautar private jet. Wani irin tsalle Nabil ya rungumi Abba ya ce, thank you Abba. Abba ya ce, ni ne da godiya ɗana. Da na sami ka a matsayin ɗana ina kuma matuƙar alfahari da kai. Wannan kenan. Ranar Juma'a da dare bayan sallar Isha'i, Abba da abokanansa da kuma yayyinsa su su huɗu suka haɗu a gida. Motoci na alfarma suka shiga dukkaninsu sanye da manyan kaya. Kai da ganin su kasan sun jiƙu da naira, kuma da ganin su kasan sun yi nisa da talauci. Gidan su Amir suka nufa domin kai kuɗin aurenta. Tun a hanya wani abokin Abba ya ce, kai kuma da kuɗinka da ɗaukaka kaya, me ya kawo ɗanka neman aure a wannan dirty area ɗin? Abba ya ce, to yaro ne ka haife shi amma baka haifi halin shi ba. Shi Hafiz idan yana son abu dole ne a yi mishi, saboda shi kaɗai ne namiji wanda Allah ya bani. Fata na daga shi har matar da zai aura su taya na tsare mutunci na da kuma nasu. Shiru abokin nashi yayi domin ya san gaskiya ya faɗa, duba da yadda aka rinƙa wa Hafiz ɗin tallan 'yan mata daga manyan gidaje waɗanda iyayensu suke riƙe da muƙamai na gwamnati. Sun tsaya a ƙofar gidansu Amal ɗin suka fito dukkaninsu tare da yin sallama. Baba da yake zaune a cikin gidan yana jin rediyo ya amsa sallama tare da miƙewa. Fita ya ga Alhaji Yusuf tare da wasu manyan mutane, da sauri ya ce, Alhaji, me yasa ka zo da kanka? Ai da ka aika kai kawai na zo, da ba sai kun yi gajiyar zuwa ba. Alhaji Yusuf cikin murmushi ya ce, mu muke neman abu a wurinka, mu ne ya dace mu zo, idan muka kira ka kuma ai raini ya shiga kenan. Baba ya ce, mu shiga daga ciki. Shiga suka da sallama a bakin su. Mama Aisha ganin manyan mutane a cikin gida ya sa ta ɗauko tabarma tana gaishe su. Cikin fara'a da washewa ƙora. Zama suka yi aka gaggaisa cikin mutunci da kuma girmamawa. Yayan Abu ne ya ce, to mu kan ba komai ba ne ba ya kawo mu sai maganar sa ranar bikin ɗan mu Hafiz da kuma ƴarka Amal. Sai kuma kuɗin aure da muka kawo. Hannu ya saka a cikin aljihu ya ciro wasu kuɗaɗe masu yawa ya ajiye a gaban baba. Ya ce gashi na 500,000 ne. Zara ido baba ya ce, 500,000? Abu ya ce, eh, a yi haƙuri. Gaskiya 500,000 ya yi yawa. Ina laifi 30,000? Abu ya ce, a'a, Amal ta wuce haka auren mu. Yanzu muna so a sa mana date ne, wato ranar bikin. Baba ya ce, idan nan da wata ɗaya ya yi muku to. Cikin jin daɗi Abba ya ce, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin, duk suka ce sannan suka tashi. Mama ce ta ce, an gode Alhaji, ba komai, mu ne da godiya, cewar Abu. Bayan tafiyar su Abu ya kira Amal wacce ta laɓe a ɗaki tana sauraron su. Cikin sun kai da kai ta zo ta ce da ni, gani baba. Kallon ta idanun shi cike da hawaye ya ce, Amal, kin ga inda Allah ya kai ki ko? Na yi fata da mahaifiyarki tana raye. Amal, ki gode wa Allah sannan ki riƙe mutuncinki. Ki sa Alhaji Yusuf babu abin da ya tsana kamar a zubar mishi da mutunci ko? Gyaɗa kai ta cikin hawaye ce, na san halinki kuma ina alfahari da ke. Na sa aurenki nan da wata ɗaya kenan, saura juma'a uku, a na huɗu zaki zama mata aure. Ina fata ki kasance mace ta gari a wurin mijinki. Kuka take da fili da na zuciya. Baba ma yana shirin kukan ya ce, tashi ki je. Tashi ta koma ɗaki, faɗa ta akan katifar ɗakin har sai da ta ji ciwo a jikinta saboda katifar gyarawa ta yi. Kuka ta fashe da shi mai tsuma zuciya, gabaki ɗaya jiya ta tsani kanta ma. Cikin muryar kuka ta ce, ban dace da wannan sadakin ba, wallahi ban dace da kai ba Hafiz. Har kanta ya fara ciwo tsabar shishshiƙa kukan da take yi. Miƙewa ta idanunta duk ya kumbura, fuskarta ta yi jajir musamman faran hancinta.
Wanda ya ƙara tsayi tsabar jan shi da take yi idan tana kuka. Zama ta a gefe tana goge idanunta da hijabin da yake jikinta. Dafe kanta da hannunta tana jin ta ji take yi kamar zai faɗo mata ƙasa. Wayar ta ce ta fara ruri, a hankali ta ɗago kai tana kallon sunan da yake yawo a saman fuskar wayar. Ganin My Love yana yawo kirkire a fuskar wayar sa ta sa hannu ta ɗauko. Ji ta kamar kada ta ɗauka, sai wata zuciya ta ce ki ɗauka kawai. Ɗaga ta cikin sanyin murya da alamun ta gaji da kuka ta ce, "Hello." Hafiz da yake zaune a ɗakin shi, wanda jin labarin an kai kuɗin auren shi tare da sa rana ya sa ya kasa zama wuri ɗaya. Cikin muryar jin daɗi da nuna yana cikin murna ya ce, "Baby, ina cikin murna da jin daɗi. Saura one month auren mu." Amal da kuka ya ƙara ƙwace mata, da sauri ta sa hannu ta toshe bakinta tana ƙoƙarin ɓoye mishi. A hankali ya ce, "Baby, me ya faru? Kuka kike yi?" Bata magana ba kuma bata daina kukan ba. Rikicewa ya fara tambayar ta, "Baby Amal, ba kya sona ne? Idan ba kya sona ki faɗa min please. Me ya kai miki?" Da sauri ta ce, "Ina son ka." Sauke ajiye zuciya yi sannan ya ce, "To me yasa kike kuka?" Ta ce, "Kukan farin ciki ne." Wata da murya ya ce, "Na gode baby, wallahi zuciyata ta kusa bugawa ma. Na zata zaki ce kin fasa ne." Murmushin dole ta sannan ta ce, "A'a." A hankali rinka jinta da hira har ta warware yadda bikinsu zai kasance ya fara tsara mata. Ita ma tana taya shi tsarawa, cikin shauƙi suka rabu a cikin wayar. Maman Hafiz ta yi murna da farin cikin sa ranar auren Hafiz sosai. Kiran Abida ta ce, "Gobe zan baki sako ki kaiwa Amal, kuma ban ce ki buɗe ba." Abida cikin dariya ta ce, "Mami, saƙon menene shi kam?" Mami murmushi ta ce, "Saƙon ubanki ne." Wannan kenan. To a gari mami kira ta a waya, wata ƙawarta ce wacce ta zo daga Sudan, tana zaune a garin Sokoto, aikin ta shine gyara amare. Ta ce an sa ranar aure, zan iya kai mata yanzu domin ta fara amfani da shi? Eh, ta faɗa tare da faɗa mata yadda za a yi aiki da su. Bayan sun gama wayar, mami ta kira Hafiz a waya, yana ɗaga ta ce, "An jima ka kawo min Amal." Katse wayar ta Hafiz cikin murna da jin daɗi yadda mahaifiyar take son Amal ya ce, "To mami na." Bayan azahar Amal ta dawo daga school, ta ci abinci ta wanka, wani bakin dogon riga ta ɗauko ta saka a jikinta, duk da bata kwalliya ba amma ta yi kyau. Ta shafa hoda da lip gloss, rolling kanta da gyalen kaya, mami ce ta tura mata kayan, haka ne saka za ta je da shi gidan nasu domin ta ji daɗi. Kallon kanta take a madubi, a hankali hawaye ya fara bin kuncinta. Cikin muryar kuka ta ce, "Sai kyau amma babu amfanin shi." Mama ce ta ƙara ga labule tana hararar ta ce, "Sai kuma ina?" Amal ta ce, "Gidan siya Hafiz." Cikin bakin ciki ta ce, "Ba dole a ce mishi yaya ba tunda an ga ya fito daga gidan maiko, kuma dole a yi ta bin ƙarƙashin shi ana liƙe mishi an ga ɗan masu kuɗi." Amal bata ce komai ba. Mama ganin bata kula ta bai sa ta ce, "Tashi min wanke wanke." Tashi Amal ta za ta wuce, mama ganin Amal yanda ta ƙara kyawu, ta yi ƙiba, ga wani haske da ta ƙara domin har ta fara zama wani yalo yalo. Tsaki ta ce, "An samu masu kuɗi sai ƙiba da fari ake. Haka zaki je ki dawo ki same ni a cikin gidan nan mu ci gaba da zama yanda muka saba." Ko ƙala Amal ɗin bata ce mata ba, fita ta yi kawai ta je ta wanke wanken, sannan ta ga kiran Hafiz. A hankali ta ce, "Na tafi maman." Bata jira amsar ta ba ta fita dan ta san ba za ta ji daɗi daga bakin maman ba. Hafiz yana mota yana kalle daga baki ɗaya yarinyar take ƙara wani ƙiba tana ƙara zama fara. Wani kyawu ne yake ƙara bayyana a tare da ita. Buɗe marfin motar ta ce, "Salam." Ya ce, "Wassalam." Zama ta tana kallon shi. Ya ce, "Da kallo haka, ko da kin matsu ne na zama naki ki fara taɓa ni?" Bata yi tsammanin ba zai mata wannan maganar ba. Kunya sosai ta ji sai ta kawar da kanta kawai ba tare da ta ce komai ba. Kin tashin motar ita ce, "Mu je mana." Bai magana ba ko bai tashi motar ba. Ta kuma cewa, "Mu je ko?" Kallanta ya ce, "A'a, sai kin min wani abu." Ta ce, "Me zan maka?" Ya ce, "Kiss." Da sauri ta kalle cikin tsoro ta ce, "Ba zan iya ba gaskiya." Ta ce, "To sai dai mu zauna a motar nan har dare wallahi." Cikinta har ya fara rawa, manyan idanunta sannan ƙara girma, alamun tsoro ya bayyana a fuskarta da kuma gangar jikinta. Matsowa ya kusa da ita ya nuna mata a gefen kumatun shi ya ce, "A nan fa kawai." Da sauri ta koma baya, idanunta yana ƙara girma. Shi dariya ma ta so ta bashi, amma ya dake ya ce, "Oya, yi min." Amal zuba kwantaccen sajen da ke fuskar shi ido ta tana kallon yadda ya tsare ta da idanu. Cikin rawar murya ta ce, "Please mu tafi, tsoro nake ji." Koma ya zauna a mazaunin direba, da sauri ya kunna motar ya fara tuƙi. Bai ƙara yi mata magana ba. Sata kallon shi ta fara tana wasa da yatsun hannunta. Shiru motar ya ganin shirin yayi yawa yasa ta ciro wayarta ta jona ta da rediyo din cikin motar. Shiga cikin waƙoƙi ta saka waƙar Auta Waziri mai taken Autar Mata. Mai da kanta jikin seat ɗin motar, a hankali ta lumshe ido tana sauraron waƙar. Dan juyawa ya kalle ta, ganin idanunta a rufe yasa ya ɗauke kai shi ma ya ci gaba da tuƙin shi. Tunda ta ji sun shigo wurin da babu hayaniya ta san sun shigo anguwar. Bakin tamfatsetsen gate ɗin su ya tsaya yana horn. Katse waƙar ta. Gate man ne ya buɗe musu yana ɗaga mishi hannu. Hancin motar ya tura zuwa cikin gidansu. Ganin gidan alfarma da Amal ta yi sa ta buɗe baki tana kallon Hafiz. Cikin tsoro ta ce, Ya Hafiz, kai haƙuri don Allah idan na ɓata maka, amma me yasa za ka kani gidan yankan kai? Bai kalle ta ba kuma bai yi magana ba. Hawaye ne fara sauka daga idanunta, ta ce, "Gidanku fa ka ce za ka kai ni, shine kuma ka kawo ni nan?" Ta yi buɗe mata ƙofar alamun ta fita. Kin fita ta yi, sai ma haɗe gwiwa da kanta da ta yi. An tana kuka kamar ranta zai fita, yasa ya sunkuyo tare da ɗago kanta. Maida ta tana kuka, hannunta ya riƙo ya fara ƙoƙarin fitar da ita. Ji take gara ta ihu, wataƙila mutane sa shigo. Ya ce, "Idan kika ihu sai na sa an ƙwaƙule wannan manyan idanun naki." Gumta da bakinta tana rarraba idanu, ya ce, "Fito." A hankali ta sa kafa zuwa waje ta fito. Abida ce ta zo da gudu ta rungume ta ce, "Oyoyo, Anta Amal." Ganin Abida ya sa ta ji wani sanyi ya mamaye zuciyarta sosai, ta rungume Abida ita ma ta ce, "Abida, ina Fatima?" Abida ta ce, "Tana ciki." Riƙo hannunta ta ce, "Mu je." Kallon Hafiz ta ga ya mutu ke fuska. Bin Abida ta suka fara tafiya, sai rarraba ido take cikin ganin cikin gidan. Ita kanta ta san ba za ta iya aure a wannan family din ba. Ta san mahaifin Hafiz yana da kuɗi, amma ba ta yi tunanin ya kai haka ba. Sai da suka shiga wani lafiyayyen falo kafin ta ga wata kyakkyawar mace fara gata da kiba tana murmushi. Kana ganin ta kasan ta jiƙu da arziki, fatar jikinta na hutu ne sosai. Hannu ta ɗagawa Amal ta ce, "Oyoyo ƴata." Amal da murmushi a fuskarta ta sunkuyar da kai. Karasuwa mami ta rungume Amal ta da matasan da zuwa. Gaba ɗaya jikin Amal yayi sanyi ganin yadda su masu kuɗi irin wannan suke tarbarta kamar ba daga gidan talakawa ta fito ba. Mami ta riƙo hannunta ta ce, zaune da ita akan sofa. Ƙoƙarin sauka ƙasa Amal ta fara, da sauri mami ta ce, "A'a, ba na son bakunta. Ke ba baƙuwa bace ba a gidan nan ba, kamar yadda su Abida suke haka ke ma kike a cikin gidan nan, kin ji?" Gida kai ta koma ta zauna a ɗan takure. Fatima ce ta shigo da katon plate a hannunta wanda ta cika da kayan drinks da kuma snacks. Ajiyewa ta yi da murmushi a fuskar ta ce, "Anta Amal, you are welcome." Murmushi ta mata ta ce, "Na gode." Abida ta ce, "Fatima, kin ga yadda Anta Amal ta yi kiba da haske?" Fatima ta ce, "Wallahi abin da nake son faɗa kenan. Har ta zama wani yalo yalo, gashi ta kuma yi kiba." Mami ta ce, "Ban son sa ido, ku waye hana ku ku yi kiba?" Shiru suka yi. Mami ta ce, "Idan ta gama ku kai ta off, ina jiran ta. Na ga ta kasa sakewa a gabana." Hawa sama ta yi, su Abida matsuwa suka yi wurin da suka fara hira. Nan da nan ta saki jiki har da shan ruwa da donut. Hafiz da ya canza kaya daga shadda zuwa wani riga da wando na kanti ya buɗe ƙofa ta ɗayan ɓangaren. Ya shigo, yayi kyau sosai, amma fuskar shi babu walwala. Da alama har yanzu fushi yake da ita. Abida suna ganin shi suka miƙe za su fice, ya ce, "Ina za ku je?" Fatima ta ce, "Za mu ba ku privacy ne." Tsaki ya ja ya ce, "Ku koma ku zauna, ban san munafunci." Koma suka zauna, ita kuma Amal ta shiru tana kallon ƙasa. Da mamaki ta ga ya zauna a gefenta, har jikin shi yana taɓa nata. Da sauri ta ɗan matso, ɗago kai yayi kalle ta. Fatima ne suka fara janta da fira, buɗe baki ta fara ba su labarin school ɗinsu. Da yanda wandon wani yaro ya yage yau. Ita da ƙawarta suka yi mishi dariya. Tana ba da labarin tana dariya kamar a lokacin ne abin ya faru. Shagala yayi da kallon ta, gabaki ɗaya hankalin shi ya mayar kanta. Yadda take dariya tana sa hannu a baki har da riƙe ciki shine yake burge shi. Da alama ta mamanta inda take. Tuno ba a gida take bai sa ta dawo hayyacinta da wuri. Kalash ce har zara zaran gashin idanunta ya fara jikewa da hawaye tsabar dariya. Siginar ta yi mishi alamar yadai. "I love you" shine abin da ya fito daga bakin shi. Kawar da zancen da ta ce, "Tima, yaushe?" Da sauri kuma cewa, "I love you, baby Amal." Kalash ce, shin ya manta da su Abida a wurin ne? Shi ne tambayar da ta yi wa kanta. Yatsa ta ɗaga a hankali tana nuna mishi su Abida. Riko ya tsaye sa a bakin shi ya ce, "Wallahi ina son ki Amal, zuciyata za ta fashe idan baki taimake ta ba. Don Allah ki so ni ko da rabin yadda nake son ki ne." Janye yatsan da ta fara shi kuma ya saki. Abida da Tima ne suka miƙe silim silim suka fara tafiya, da sauri suka hau sama, babu wanda ya ƙara juyawa a cikin su. Sai da ta ga sun tafi kafin ta ja hannunta da ƙarfi ta ture shi ta ce, "Don Allah baka ganin Tima ne?" Ya ce, "Ni ke kaɗai nake gani a nan." Haɗe fuska ta alamar ya sa ta a kunya. Matsowa ya kusa da ita ya ce, "Baby, don Allah ki ce kina so na." Turo baki ta, ita kam ta rasa me yasa ya canja tunda aka samu musu rana. Gabaki ɗaya rikici ya fara koma mata mai siffar yan iska. Ya ce, "Baby fa." Ganin ta yi shiru yasa ya ce, "Wallahi idan baki faɗa ba zan rungume ki." Da sauri ta ce, "I love you." Daɗi ya ji sosai ya ce, "'Yan class naku suna da ilimi? 'Yan class naku suna da ilimi?" Ta ce, "Eh, ana koyo gaskiya dai a school ɗin." Nan ta fara bashi labari, ya fahimci tana son hira sosai. Kawai girman takura ne yasa ta zama shiru shiru. Labari take bashi suna dariya, a cikin labarinta ya gane akwai yarinta a kanta sosai. Biye mata suna ta hira, ya ce, "Baby, kina son han ba da labari ko?" Ta ce, "Sosai ma, kai ma na ga kana son jin labari." Ya ce, "Sai mun yi aure zaki rinka ba labari mai daɗi ko?" Gyaɗa kai ta ce, "Amma sai na kwanta a cinye kina shafawa wannan black hair ɗin na kina bani labari ko?" Da sauri ta kawar da kanta jin abin da ya faɗa, ga baki ɗaya kunya yake sanya tana ji ma.
'Yata, ya biki sha komi ba? Mami ce ta magana yayin da take saukowa daga upstairs ɗin. Da sauri Amal ta tashi zaune a hannun kujera dan sun yi kusa sosai. Tashi ta koma hannun kujera ta zauna dan sun yi kusa sosai. Murmushi mami ta ce, "Taho mu je." Riƙo hannun da ta suka fara hawa sama. Ɗakin mami suka shiga. Amal na ta zuba idanu, sai kallon komai take yi da idanunta. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data kan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.